Entertainment ya shirya.
Tattaunawa yake yi.
Tattaunawa yake yi. Manya-manyan mata yau dai gane su kusa. Muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken Turakar Hindu. Kun san shirin Turakar Hindu koyaushe yakan zaƙulo mata da suka yi fice a arewacin Najeriya, waɗanda suke ba da gudunmawarsu a fannuka daban-daban na rayuwar al'ummarsu da suke wakilta, kama daga siyasa, kasuwanci, gwagwarmaya da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, hatta masarauta da malaman makaranta. Shirin Turakar Hindu yana ziyartar su. Matuƙar kin zama jaruman mata a arewacin Najeriya, kina ba da gudunmawarki, to shirin Turakar Hindu a shirye yake da koyaushe ya ziyarce ki domin al'ummarki su ji irin tarihinki da kuma irin gudunmawar da kike bawa mutanenki. A yau shirin Turakar Hindu ya kuma kamo mana babbar kifanya. Na san labaranta za su ba ku sha'awa kuma da burgewa, kuma abin alfahari ne a arewacin Najeriya a ce muna da irin waɗannan matasa wanda yanzu suke tasowa da sauran jini a jikinsu, sun kai wani matsayi da na san kowace 'yar arewa tana alfahari da in kuma na san cewa an faɗi sunanta kowa zai ce, "La, wance ce, ai mun santa," dan na san bakuna da yawa suna faɗan abin alkhairi a game da ita. To ku ba mu mu dan kurkurwa in zo in gabatar muku da wace ce baƙuwar tamu ta yau.
Nesa kusa muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, baƙuwar mu ta yau, kai, anya ku ba za ku dan bani tukwici ba kafin na gaya muku sunanta? Ba kowa ba ce illa Honorable Hajiya Munira Suleiman Tanimu.
Ban mamaki.
Gasu matan gwamnoni na Arewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ma barka da kasancewa da mu. Kuma na ɗan yi mantuwa, ita ce a 'yar majalisar dokoki ta jihar Kaduna, kuma ita ce mataimakiyar majalisar dokoki ta jihar Kaduna ɓangaren mafi rinjaye. Kuma wannan abin alfahari ne a ce mata sun fara kaiwa irin wannan mukaman. Kai, mun ji daɗi, mun gode ma Allah. Allah ya daɗa ka mana irin irin ta so miliyan miliyan. Assalamu alaikum dai, masha Allah. Kai, mun ji daɗin duk da irin lokaci da yanayin da ake ciki kika ba mu lokacin ki, to muna godiya. Da farko, da ni da masu kallo da sauraro za mu so mu san ɗan takaitaccen tarihin rayuwarki da yadda aka taso makaranta da irin gwagwarmaya da aka yi kafin aka zo nan inda ake yanzu.
To alhamdulillah, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. A sunana Honorable Munira Suleiman Tanimu, Zinariyan Saminaka, 'yar majalisar jiha ta jihar Kaduna, kuma mataimakiyar shugaban majalisar jiha na masu rinjaye.
Mafi rinjaye.
Deputy Majority Leader na Kaduna State House of Assembly.
Mafi rinjaye.
To alhamdulillah, ni haifaffiyar 'yar Kaduna ce, kuma ni 'yar Lere ce, 'yar Saminaka to be precise. A nan jihar Kaduna. An haife ni a Kaduna a shekara dubu ɗaya da ɗari dubu ɗaya
2000, dubu ɗaya
1994.
Hudu, yawa, 1994.
1984.
Ok, 1984, masha Allah.
March 13th. Kuma an haife ni ne, ni ce mace ta farko amma ya na biyu a wurin mahaifina Honorable Suleiman Tanimu da kuma mahaifiyata Barista Zainab Hassan.
Masha Allah.
Wato mun taso daidai gwargwado cikin rufin asiri, mun samu karatu mai amfani both Islamiyya da boko. Na fara karatu na ne a nan Kaduna a Essence International, inda na fara tun daga nursery har zuwa JSS 3. Na zo na tafi boarding school, wato FGGC Minjibir. Ban daɗe a nan ba, na dawo na zo na gama a nan Abubakar Gumi College. Sai na tafi Kano na yi diploma ina a nan BUK. Na gama kuma na wuce Abuja na yi degree ina, na karanta sociology. Kuma alhamdulillahi an gama lafiya. Muka kuma fara kasuwanci a hankali, aure ya zo, kuma yau kuma ga inda Allah ya kawo mu. Dai ba karambani ba ne ba, zan iya cewa gado ne, tunda mahaifina shahararren ɗan siyasa ne a Kaduna. Ya yi shi ma Dan majalisa na tarayya, ya wakilta mutanen Lere lokacin IBB, kuma ya yi takarar gwamna a nan Kaduna, wato 1990 zuwa 91. Ya riƙe mukamai da dama kamar chairman na local government ina da kuma commissioner daga matakai daban-daban. So ina alfahari da wannan, shi yasa nake cewa gado na yi ba Ba ni ba ne ba.
Ba haye ba ne.
To alhamdulillah. So wannan shine takaitaccen Tarihi na.
tarihi. To masha Allah. To da dai na san harkar kasuwanci dai aka fi sanin ki da ita. To kuma kwatsaham sai ga kikin shiga siyasa. Shin taya aka fara siyasa, gwagwarmayar siyasa? Kuma shin akwai ƙalubale da aka fuskanta kafin aka kawo inda ake?
To zan fara da kasuwanci.
Haka ne.
Tunda kasuwanci shi ke buɗe ƙofofin hanyoyi abubuwa daban-daban. Mu dai kamar gidanmu, mahaifinmu ya
Ya tayar da ku bisa
ya tayar da mu bisa harkan kasuwanci. Bai yi wasa ta wannan fannin ba, kuma da maganar ilimi, musamman saboda yanayin rayuwa da irin abubuwa da yake faruwa da mata, wasu ta fannin aure, wasu kuma ta fanni daban-daban na rayuwa.
Rayuwa, jarabawa kala-kala.
jarabawa daban-daban. To shi yasa ya tsayin daka akan maganan kasuwanci. Kuma ni na fara ne a ɗan ƙanƙanin lokaci na ina ji ban ma kai 20 ba na iya siyar da siyarwa. Ban yi wasa da wannan ba, daidai gwargwado dai mun gwada abubuwa da dama, wasu ba su yi ba, wasu kuma sun yi. So siyasa kuma wannan shine takara na na uku, wanda shekara kusan 11 zuwa 12 kenan ina ciki. Na gwada ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ban samu nasara a wancan biyu ba, lokaci bai yi ba. Yanzu gashi Allah ya kawo mu, na ci zaɓe na, ni kaɗai ce mace a majalisar jihar Kaduna gaba ɗaya, kuma ni kaɗai ce mace a North West na Nigeria gaba ɗaya, elected female member. Ba senator daga North West mace, ba House of Rep daga North West mace, ni kaɗai ce a State House of Assembly a Kaduna.
To bari mu dan katse ki, bari mu dan je mu sha ruwa. Wannan labari ina son shi. Masu kallo da sauraron mu, bari mu je mu dan sha ruwa, alabashi in muka dawo shirin Turakar Hindu zai dora.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. In yanzu kawai katarin kallon shirin Turakar Hindu, wato muna tattaunawa da Honorable ɗinmu, abin alfaharinmu, Honorable Munira Suleiman Tanimu. Yau muna kan magana yadda kike majalisa. Shin wani irin gwagwarmaya, ga kike kaɗai ce mace a wannan guri? Shin waɗanne irin ƙalubale kike fuskanta daga sauran 'yan uwanki 'yan majalisu, ko kuma menene sirrin ma da kika samu wannan dama? Don na san mata da yawa da suke da sha'awar siyasa za su so su ji wannan irin meye sirrin nasarar nan taki da kika kai inda kike. Shin haƙuri ne ko kuma juriya ne, wato determination nake nufi, ko kuma you have passion for wannan siyasar shi yasa irin har kika kawo nan inda kike? Kuma wani irin gwagwarmaya ake samu da ƙalubale, I mean challenges ɗin da ake samu a wannan guri da kike gashi ke kaɗai ce mace?
To alhamdulillahi, duk abin da ka sa Allah a gaba ba abin da baya yiwuwa, kuma duk abin da ka daɗe kana roƙon Allah, a ƙarshe in ka yi haƙuri za ka same shi. Babu wani sirri illa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yake ba da mulki ga wanda ya so kuma a san da ya so. Na gaya miki takara na uku kenan. A wayancan guda biyun da na yi, lokaci na bai yi ba kuma na haƙura. Yanzu kuma Allah ya bani. So duk wanda ya ce miki yana da sirrin tsara rayuwarsa, cewa shi ne zai tsara rayuwarsa yadda yake so ko ya samu abin da yake so a san da yake so, to ya saki layi kuma bai san maganan da yake.
Ya bar hanyar Allah.
Yawwa, to saboda haka ni ina alfahari da wannan. Duk abin da na sa a gaban Allah bai bani ba, ba nawa ba ne ba. Kuma maganan ƙalubale da kika ce, tabbas na samu ƙalubale a baya, amma wannan karan, shi yasa na ce miki in lokaci yayi babu wani gargada. Wannan karan na samu karbuwa tun daga constituency na, wato mutanen Lere ta Gabas. Babu abin da zan ce musu sai godiya. Sun karɓe na hannu bibbiyu, tun da ba sabon mutum bace ba kuma wata bakuwa bace a gare su ba. Duk ayyukan alkhairi da na daɗe ina shukawa sun gani. Kuma zaɓen nan da aka yi na yanzu, wato ba a yi zaɓe don party ba, an yi zaɓe ne na candidate, wato na mutum. Me ka yi, me kake yi, me za ka yi. So duk abin da ba su gani a ƙasa ba, Ba sa ma bi ta kan mutum sai wanda ya daɗe yana yi, wanda kuma aka san cewa ba zai cuta al'umma ba, wanda aka san cewa zai yi adalci, zai kuma tafiyar da harkar majalisa yadda ya kamata. Kalubale kuma, misali yanzu a majalisa yau watan mu 5 da aka rantsar da mu kuma da muke kan aiki, gaskiya colleagues ina babu abin da zan ce musu su ma sai godiya. Akwai mutunci, akwai mutuntawa, duk da dai za a iya cewa sabon gwamnati ne a jihar Kaduna, daga kan gwamnan mu shi Sanata Uba Sani zuwa kuma sauran duka 'yan majalisu, wasu duka sababbin zuwa ne mu. Akwai abin da ake cewa settling. Da yawan mu ba mu ma settling ba tukunna sosai, har da ma za mu fara fuskantar wasu abubuwa. Abubuwa za su taso, challenges za su taso. Akwai bill ɗin da zan kawo da mai yiwa su ba zai masu ba, akwai kuma abin da su za su kawo ni ba zai mun ba. Amma a yanzu in dai gudunmuwa ne da mutuntawa, gaskiya suna bani haɗin kai 100%, musamman shi speaker ɗinmu, Right Honorable Yusuf Dahiru Liman. Mutum ne wanda yake girmama ni, yake mutunta ni, kuma babu abin da ake a majalisa da ba za a sa ni a ciki ba.
Alhamdulillah.
So gaskiya ba abin da zan ce sai dai alhamdulillah.
Shin ya kike ganin tasirin 'ya'ya mata har in sun samu shugabanci sun kai wani matsayi? Shin ya kike gani shugabancinsu yana tafiya daidai yadda al'umma suke so, ko kuma akwai ƙalubale a ciki har in mace ta samu wata dama yau a ce ko ita ce wa shugaban wani guri ko gwamna ko wani abin nan, ya kike ganin tasirin shugabancin 'ya mace?
Yanzu dai sanin kanmu ne cewa in ka ilmantar da 'ya mace, ka ilmantar da al'umma Ne gabaki ɗaya.
al'umma gaba ɗaya.
Haka kazalika in yau misali zan baki, baka da aure, kana zaune gida, gidan nan ba zai rayu ba, ba zai albarka ba sai ka kawo mace. To haka kazalika duk inda kika ɗaura mace, ita mace uwa ce, wata tana nurturing mutane ne. Ita duk inda kika kawo mace, musamman wadda ta san abin da take yi, to takan raya wannan wurin ne, ba cuta ba cutarwa.
Ba
To su mata ana masu wani gani ne ko wani kallo daban, amma in ka zauna sosai ka lura da cewa in ka taimaka ma mace ko matan da kake zaune da ko 'ya'yanka mata, kana ƙara musu daraja ne, domin yau ko bayan ranka ka san ba za ka bar su cikin wahala ba. Ni dai a yanda ni na yi defining ka yi empowering mata kenan, kuma ka ilmantar da mata. Kin kawo maganar siyasa, mata da yawa suna tsoron siyasa saboda gwagwarmayan da ake a siyasa ba ƙarami ba ne ba. Ba za ki shiga siyasa ba ki da abin hannu ba daidai gwargwado ba, kuma za ki shiga siyasa ba tare da sanin yadda platform ɗin da kika shiga a kai, tsare-tsarensu da stakeholders da sauran abubuwa ba. Tabbas ba kowane namiji zai bar mace ta yi siyasa ba, amma shi ma siyasan nan in kin riƙe kanki, kin riƙe mutuncinki, kin riƙe darajarki, kin san me ya kawo ki, to wannan abin da ake tunani a kanka kwata-kwata ba shi ba ne.
A kowane ma irin sana'a ana samun gurɓatattu, ana samun kuma nagari.
Ai malamar Islamiyya ce ke, in kika ga daman sauka layi, zaki sauka layi.
Ba wai kowane irin organization. Sosai. Daga layi zaki sauka.
Abinda kullum nake ƙoƙarin nuna ma mutane kenan.
Gaskiya ne.
Kamar ni yanzu da aure na da yara na guda uku, mijina ma dan majalisar tarayya ne daga jihar Nasarawa.
A'a, ki ce nan dai duk yan majalisa.
Yauwa, ya san illolin siyasan, ya san kuma illar mace a siyasa da kuma amfanin mace a siyasa.
Mace a siyasa.
Kuma ya ga abin da na yi a baya, ya ga yadda mutane na da al'umma na suke ƙaunana, shi yasa ya banni in gwada. A yanzu in na ce miki zan ci gaba bayan shekara 4, na maki karya. In na ce miki kuma zan tsaya bayan shekara 4, shi ma na yi maki karya, saboda a rayuwa kana bin abin da Allah ya tsara maka ne.
Kin yi saurin tambaya. Haka ne,
Ban taba tunani zai banni na yi ba, saboda a cikin maganganunmu a lokacin da ake magana aure da sauransu, ya san na yi a ciki ya tsince ni. Amma da farko bai yarda da ci gabawan siyasa ba, amma ya samu wayoyi da dama.
To me zaki ce ga mata da suke yawan kaman kukan in har mace ta samu shugabanci sai ki ga mace ba ta son tana taimakawa 'yan uwanta mata? Wannan wani ƙalubale ne da muke fuskanta musamman a yankinmu na arewacin Najeriya. Za ki ga kin je gaban mace 'yar uwarki da kukanki, kin zo da ta taimaka miki da sauran abubuwa, har ma maza sun yi mana wani shaida. Koyaushe ina wannan program ɗin ina yawan yin wannan maganar domin ina son mata su nuna maza cewa fa Ba haka muke ba. Akwai ko a cikin akwai wanda ba sa taimakon, akwai waɗanda akan samu suke taimakon, kuma wanda ba sa yin su ji wannan kira, wani kira da zaki gare su, su waɗanda ba sa son su dinga taimaka mata 'yan uwansu, kan cewa in kin yi musu kira da babban murya su bi sahunku na irin abubuwan da kuke kuna jibanta al'amuran mata da 'yan uwanku da sauran al'umma. Shin wani kira zaki ga mata wanda ba sa son su taimaka wa mata 'yan uwansu?
To, ni ma kaina babu wace mace da ta taɓa taimako na.
To.
Fannin siyasa ko fannin kasuwanci ko wani fanni, in ba wata alaƙa daban da ke tsakanina da ke ba. Wannan abun mun daɗe muna magana a kai. Kuma ni dai a yadda nake ganin abubuwa yanzu, kamar an ɗan samu ɗan sauƙi. An ɗan samu wasu matan da suke ɗan kwatanta haka. Zan yi misali da kaina.
Haka ne.
Duk wanda ya san ni ya san tsari na na mata ne da matasa.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda ya san ni a kullum ina cikin gina matasa ne da mata.
Sosai.
Abin da ya sa muke yin wannan, saboda ai wasu sun fi so a yi ta jin sunansu. A ji yau, a ji gobe, a ji jibi.
Gaskiya. Jibi, haka ne.
Mu kuma ba haka muke son tsarinmu ba. Ko kana so ko baka so, za a daina yayin ka wata rana.
Gaskiya ne.
Ko kana so ko baka so, za a daina jin sunanka wata rana.
Gaskiya ne.
Ko kana so ko baka so, wata rana ma za a waye gari wasu generation din ba su ma taɓa jin sunanka ba.
Haka ne.
An yi irin wannan ba so ɗaya ba so biyu ba. Amma akwai abin da ake kira legacy.
Haka ne. Za ka bar wani abu a bayan.
Yau in kina so ki bar wani abu wanda ko bayan shekara 1000 ne da mutuwanki, jikokinki da tattaɓa kunninki za a gaya musu waye kai da gudunmuwan da ka yi wa al'ummanka da kuma addininka. So wannan kullum mu muna gaya wa mata, taimaka ma 'ya'ya mata ko kuma taimaka wa matasa, wallahi yi wa kai ne. Yi wa kai ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa mu yanzu da Allah ya ba mu dama, za mu yi amfani da kujerunmu, mu yi amfani da ƙarfinmu, mu yi amfani da rufin asirin da Allah ya ba mu, mu ci gaba da taimaka ma mata su samu dogara da kan, musamman har da matasa, saboda su ma su yi tsayin daka da ƙafafuwansu su nema abin da za su yi domin ci da sha da kuma yanayin rayuwa.
Da kansu. Sunanki ya yi fice sosai akan taimakawa al'umma. Kusan duk da an ce Zinariya sai a ce wannan mutuniyar kirkin mai mana kaza, mai mana kaza. Shin ga sarauta, ga siyasa, ga mai gida, ga al'umma da duk inda kika je suke bebeye ki. Shin ya ake yi ana haɗa waɗannan abubuwan guda huɗu zan ce? Amma kafin ki bani ansa, bari mu je mu ɗan jika makoshi, in muka dawo shirin Turakar Hindu zai ɗaura. Masu kallo da sauraron mu, bari mu je mu ɗan sha ruwa, in muka dawo alabashi shirin Turakar Hindu zai ɗaura.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, in yanzu kai katarin kallon shirin Turakar Hindu, wato muna tattaunawa ne da kai abin sha'awa, komai nata mai burgewa ne, Honorable Munira Suleiman Tanimu. Da fatan kuma kuna nishaɗantuwa, kuna ilmantuwa da irin maganganun da take gaya mana. Yawa muna kan magana, na miki tambaya akan shin Yawa kike balancing ga mai gida, ga sarauta, ga al'umma da duk inda kika tafi ana baibaye ki.
Yanda nake balancing.
Dan ni kusan shaida ce, nakan ji mutanen da suke ba da testimonies, suke ba da shaida akan ki cewa kin yi musu kaza. Tun kafin in zo gare ki akan ce min ki haɗu da wance fa, tana da abubuwan da matasanmu da 'yan arewa za su yi alfahari su ji a kanta. To ya ake haɗa waɗannan abubuwa, gwagwarmaya?
To alhamdulillahi, kamar yadda kullum nake faɗa, da Allah nake dogara, kuma duk abin da nake sawa a gaba Allah nake na shi ne farko. Kamar maganan aure yanzu misali, da kasuwanci, da siyasa, da ƙungiya na da yake tallafa ma mata da yara, da kuma sarauta, in kin lura kowanne yana da nashi responsibilities ɗin.
sarauta,
Na farko dai a fannin aure ba ni kaɗai bace ba a wurin mijina, mu biyu ne, kuma kin ga mun samu sauƙi a wannan. Yau in ni na shiga busy, yar uwata tana nan.
Haka ne.
In ita ta shiga busy, ni ina nan.
Ke kina nan, haka ne.
Wannan wani abu shirya abin shi.
abu ne da Allah ya kawo Mata sauƙi.
Eh, fannin yara alhamdulillahi na riga na tsara gidana yadda ya kamata. Ina da yan uwa, ina da kuma masu taimaka min a gida, wanda ko da bana nan yara na in safe hands.
Haka ne.
Alhamdulillah.
Suna hannu na gari kenan.
Suna hannu na gari. Duk yanda na tsara abubuwan gidana, ko da ni ko ba ni, yana tafiya. Haka kazalika duka kasuwanci na.
Na riga na tsara, ina da ma'aikata na a duka kowane fannin kasuwanci da nake yi, wanda a yau ko ina nan ko bana nan shi ma yana tafiya, ba wai sai na je wurin na tsaya ko na zauna da su kasuwancin ke tafiya ba. Misali, yanzu ina Kaduna ina aiki, kasuwanci na yana Abuja, wani na Kano, wani yana nan. To duk garin da na je nakan samu dama na leƙa ɗaya zuwa biyu zuwa uku. To kin ga wannan ma in kana da waɗanda suka riƙe maka amana, suna kula maka da harkokinka, kaga shi kin ga shi ma
Da kika ce mun riƙe amanan nan, sai kika sa na tuna da wani abu. Shin yau in aka ce ba nan ko kin bar duniya, kamar yadda kika ce kana son ka bar legacy, shin a cikin 'ya'ya ko 'yan uwa ko ƙani akwai waɗanda kike ɗorawa akan irin abubuwan da kike na alkhairi na taimakon al'umma domin su ma su ɗora daga inda kika tsaya? Yau ko ba nan, kikan je da yaranki ne su ga irin taimako da kike wa al'umma, ko kuma akwai wata ƙanwa haka ko yaya wacce kukan fita da ita in za a irin wannan taimako domin ita ma ta gani yau ko an ce ba nan za ta yi abin da kike yi?
Na gane. To, yara na ƙanana ne, babban bata wuce 12 ba, kuma na bata ta yi focusing akan karatunta ne for now. Don kowane ƙanƙantan distraction zai iya ja mata matsala.
Matsala a karatu.
Akwai lokaci ma komai, amma yanda nake tafiyar da ita da kuma yanda nake tafiyar da su ma sauran ƙanana, in sun tashi dole ne za su ji wani abubuwa a kanka da zai ba su sha'awa, wanda website na nan, profile na nan, duk za su bi.
Insha Allah. Insha Insha Allah.
Wanda Allah ya taimaka a ciki suka tsinta, za su iya haɗa abubuwan kuma su ɗaura daga inda na tsaya. Ina da 'yan uwa, duk 'yan uwana maza da mata, in dai zan yi wannan outing ɗin da su nake tafiya. Amma kar ki manta, passion ne.
Haka ne.
In baka da shi, baka da shi. So duk wanda zaki ɗaura in dai ba abin da yake
Wani ma ga kuɗin kamar ya kashe shi, amma ba zai iya bayarwa ba.
Ba zai yi ba. So shi wannan abun, kamar yadda nake gaya miki kullum, ba yin ka ba ne ba.
Yin Allah ne. Wanda ma Allah ya yi, Allah kamar yana yin waɗanda za su bayar din ma musamman ne ake halittar su.
Yawa, to ni abin da zan iya daidai gwargwado shi nake yi. So ba zan iya ce miki ko bayan raina ga kaza ba, amma waɗanda nake taɓa rayukansu, nake kyautata musu, su ba za su manta ba.
Shin ya ke ganin tasirin ilimin 'ya'ya mata a yankinmu na arewacin Najeriya, tunda kun yi karatun nan a 'yan shi, duk da dai ba wasu dogayen shekaru ba ne, shin ya zaki kwatanta a wannan 21st century ɗin da muke ciki? Shin an samu ci gaba, akwai canji akan yadda, ko kin taɓa jin tarihin yadda da ake karatu a Najeriya da arewacin Najeriya da yanzu? Shin akwai ci gaba, an samu canji a ilimin 'ya'ya mata a yankinmu na arewacin Najeriya?
No, an samu. Kin ga duk wannan interviews ɗin misali da ake yi akan mata, akan kaza, duk ana yi ne domin ci gabawan ƙasa. Amma domin don ci gabawa da karatun 'ya'ya mata, wallahi an samu, an ci gaba sosai. Kuma muna ƙara ƙoƙari muga cewa mata sun samu ilimi. Samun ilimin nan, abin da kullum nake faɗa, mace tana samun ilimi ba wai don tafi ƙarfin na gaba da ita ba, ba kuma don tafi ƙarfin mijinta ko mahaifinta ba. Samun ilimin nan yana ƙara wa mace wani daraja ne da kuma exposure.
Ta daɗa wayewa, ta sanin ma yadda za ta tafi da al'amuran gidanta.
Daɗa wayewa na Yawa.
Haka ne.
Yana za ki ga in kika ajiye mace wacce ta samu ilimi daban, ko da islamiyya ne ko da boko Mace mai ilimi daban take ga wacce bata da shi.
Ai shi ne ma babba.
So mu kullum abin da muke ƙoƙarin faɗa shine, yau ni kaina daban da ilimi, da yau babu ni a wannan wurin.
Da ba za ki je inda kike ba. Shin wani kira zaki ga mata da mazanmu na social media na arewacin Najeriya? Za ki ga 'yan kudu koyaushe su suna son su dinga fito da manyansu da waɗanda suke taimaka musu, da kuma ɗan abu ƙanƙani ya faru za ki ga sun shiga cikin social media ɗinsu suna propaganda akan an yi kaza, an yi kaza. Amma mu manyanmu ma sai su yi wani abin arzikin ba za a faɗa ba, da an ɗan yi ɗan shar kaɗan sai kiga an fito ana ta yaɗawa. Shin wani irin kira zaki ga masu harka da mu'amalar harkokin sadarwa na zamani kan cewa ya kamata su tashi a gyara arewan nan fa? Ba mu fa da inda ya fi arewan nan. Kullum ina faɗa, arewan nan ita ce komai ɗinmu. Allah ya yi mana komai da ake nema a duniya, addini, al'ada da duk wani nau'i na rayuwa Allah ya yi ma arewacin Najeriya. Amma mu ne za mu tashi mu gyara, ko da arewan nan bata dawo kamar da shekarun iyayenmu da kakanninmu ba, amma a ce an samu canji, An samu gyararraki, musamman yanzu da ake da harkokin sadar da zumuntan nan na zamani. Za a mu iya fitowa mu ma mu daɗa tallata addininmu, mu tallata al'adunmu, kuma manyanmu ko yaya suka yi abu, mu ma mu dinga zama masu fito da su. Shine daɗa naɗa makasudin shirya wannan shiri na Turakar Hindu. Shin wani kira zaki ga 'yan social media ɗin mu kan cewa su fito su dinga tallata, musamman irin ku waɗanda kuke jibantan al'amuran mutane?
To alhamdulillahi, ni dai har ga Allah ba na buƙatan a tallata ni, musamman a harkan social media da irin abubuwan da nake yi. Duk abin da nake yi ina yi ne domin Allah. Amma akwai wani ɗaukaka da in Allah ya maka, ko a rami ka je ka kyautata, za a fito da shi. Akwai kuma wanda kuma za ka yi ne domin wasu su kwaikwaya. Kamar yanzu misali, NGO na da na daɗe ina yi kusan shekara 10, ina kwashe yara matan talla a kan titi ina sa su a makaranta. Shekara 6 da ya wuce na fara. Yau gashi na fara zagayawa muna tawa yaran nan duk sun gama.
Alhamdulillah.
States guda bakwai ne na iba mata kusan 100, yanzu kusan 70 sun gama secondary school. Ni ne cin su, ni ne shan su, ni ne su komai nasu na makaranta.
Kuɗin makaranta.
Na kuma ƙara tallafawa iyayensu mata da kekunan ɗinki da injinan niƙa da kuma grants su samu dogara da kansu.
Da kansu.
Wayannan abubuwan kana yi ne domin Allah.
Haka ne.
Yanzu zai iya yiwuwa zan iya shiga wani masifa ko kuma wani abu zai iya zuwa zai faru da ni, sai Allah ya duba wayannan ayyukan alkhairin da na yi, sai ya kare min wasu abubuwa da ni ban sani ba.
Allah ya kiyaye. Abin da ka yi. Sadakatin jariya ke.
So irin wannan kyautatawan ko irin karkayi domin a yaɗa ka, ka yi ne domin Allah. Shi yasa fannin ciyarwa, fannin sadakoki daban da kake bayarwa a masallatai da kake taimakawa a wurin
Wata lokacin ban katse ki ba, honorable, yana da kyau a yada din domin wanda ba sa yi din.
A'a, ai baki gane ba. Kamar yanzu da nake yar majalisa, duk abin da na ma yanki na ya zama dole su yada su ma, saboda abu zai zama musu abin alfahari, ga wacce muka ce ku zaɓa, kun zaɓe ta, ga abin da take, wannan is normal.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Haka ne. Gaskiya. Kuma ga abin da take mana. Gaskiya.
Kamar NGO na da na gaya miki yanzu na kwashe yara mata talla, ai na yi ne na kuma saka a yanar gizon saboda mutane su gani su yi koyi.
Haka.
Kuma mata da yawa ganin hanyar da na yi da abin da nake, mata da yawa suna da foundation kowa yana yi.
Hakan. Alhamdulillah. Haka muke so.
Amma in kika ce a social media wai kowa ya fito, rayuwar nan ya canza. Abin da ke faruwa a social media, kai ma mai hankali so kake ma ka gudu ka bar social media din, saboda yaran da ka haifa su ne yau za a saka kama ana yabon ka, amma su za su koma comment section suna zagin ka. So akwai wani generation da ake ciki yanzu.
Ai wai gyaran dama muke so, yanda za a yi a gyara.
To har ga Allah wani zamani ne da ya zo yanzu, in dai ba Allah ne ya shiga lamarin ba, babu wanda zai iya gyarawa. Wannan shine maganan gaskiya. Kuma tarbiyya daga tushe ne, daga gida ne. Sai ki ga yaro ɗan shekara 12 yana da waya, yana da Instagram, bai san ka daga ko ina ba, an sa hotonka, wannan ya ce ma kaza, wannan ya ce ma kaza, wannan ya ce ma kaza.
Haka ne. Haka ne.
Kowa yana gani, yana da access to you ta social media, da wanda zai yi magana mai kyau da wanda ba zai yi ba, duk za su fito su faɗa abin da ransu ya ga dama.
Allah ya kiyaye.
Mu sani cewa za mu koma ga Allah gobe. Duk abin da ka faɗa akan wani, musamman wanda baka sani ba, Allah zai tashe ka gobe kiyama, zai tambaye ka akan wannan.
Gaskiya. Kai masa ƙazafi, baka san ma abin da yake ciki ba.
Kullum abin da nake faɗa ma mutane kenan, kakka ga wai social media ne ka samu access to mutum ta social media, ka zage shi, ka mashi kazafi. Ka sani gobe kiyama Allah zai tambaye ka ina ka san wane, ina ka ga abin da wane ya da kai ma ka sa baki. Wallahi kullum abin da muke faɗa kenan, mu ji tsoron Allah duk abin da muke yi.
Gaskiya ne.
Yau ko a cikin gidanka ne, in baka kyautata ma mutum ba, musamman zamantakewa tsakanin mata da miji, ai akwai haƙƙi. To haka kazalika wannan yanar gizon da muke maida shi wasa, kowa ya fito ya faɗa ran shi, ya kace kace da wannan, a sa ga hoton gwamna, a zaga, a sa hoton kaza, ko bai yi daidai ba, shugaba ne.
Gaskiya. Ai shugaba ne.
A mashi addu'a.
An ce ma a girmama shugaba.
A mashi addu'a. Sai ki ga kayi jika da mutum, amma kuskure kaɗan za ka yi, wani ma bai yi kuskuren ba, ba a tabbatar ko ya yi ba, a sa hoton shi a ta ci mashi mutunci, ana zagin shi. Wannan shine babban abu da ake promoting musamman a blogs na arewa.
To.
Mutum zai yi abin kirki, ba za a yada shi ba, amma ana jin wani abu ya faru da wane na ƙazanta, mu ne muke saurin mu fitar da wannan hoton ko wannan bidiyon da zai ci ma wannan mutumin mutunci. To mu yi hankali, mu ji tsoron Allah. Kuma wannan social media inda kake amfani da shi, gobe in ka mutu ba wanda ke da access kan shi da zai goge da abubuwan nan da kai na cin mutunci. Jama'a, mu gyara.
To shin wani kira zaki ga Matasa da mata na arewacin Najeriya akan arewan nan? Mu dai arewan nan dama ita ce damuwanmu koyaushe. Mu ma dai mu ɗan taso, tunda kusan komai zaki ga an ban mu a baya. Duk abin da za a yi mu ne a baya. 'Yan kuɗin nan ma gani suke yi kaman ba mu ma da ilimi ne, ba mu ma da ba mu ma san me muke yi ba. To wani kira zaki ba wa shawara musamman matasanmu da suke tasowa da ire-iren ku da mata da suke da ra'ayin shiga siyasa?
Ni ina ga muna komawa baya saboda matasa sun tashi, mata sun tashi. Wallahi da yawa an farfado. Mata shekara 10 za ki ga ta ma fara yin wani abu. Ba sai ka buɗe shago ba, daga gidan mahaifinka.
Yanzu duk wannan akan online ɗin nan duk.
Yauwa, za ki ga mutane mata da maza kowa ya miƙe. Yanzu duk wanda suke gabana yanzu, crew ɗinki duk matasa ne.
Gaskiya ne.
To yau da ba a ci gaba ba, su ma ba za su dogara kansu su samu aikin yi ba.
Gaskiya ne.
To wannan shi yake nuna mana da cewa wallahi akwai ci gaba. Kawai dai babban matsalar mu a arewa ba mu samun masu taimaka mana ne. Shi ne kawai.
To wani kira zaki ga masu taimaka da manyan mu?
Masu taimaka nan kuma mu ne.
Gaskiya ku ne. Alhamdulillah.
Misali kamar shugabanninmu manya, ai yau in ba su sa matasa akan tsari mai kyau ba, ba su yi alfahari da su ba.
Gaskiya ne.
Mu yanzu muka shiga, mun saba yi, mun daɗe muna yi. In aka bi tarihin mu an san mu a wannan layin. Amma ai mun samu ƙarfin gwiwa yanzu da muke gwamnati.
Gaskiya ne.
To in ba mu yi a gwamnatin ba, to fa gobe za a soke mu, kuma an san cewa abin da muka saba yi dama na ƙarya ne. Saboda haka ina roƙon waɗanda suke gwamnati, waɗanda Allah ya masu arziki, wanda suke da rufin asiri, ko mutum ɗaya ne, ko mutum biyu ne, ko mutum 10 ne, daidai da abin da za ka iya ka taimaka ma mutane. Sannan mafi ƙarancin mutane sukan ɗan rena waɗanda suke gabansu, kamar direbobi, kamar ma'aikatanka, kamar masu gadinka. Wasu da yawa ba su san 'ya'yan mutum nawa ne ba, ba su san halin da direba ke ciki ba, su san halin da ma'aikatan su ke ciki ba. In ka gina duka waɗannan mutanen, to za ka samu sauƙi kai kanka a rayuwa. Sannan kaman inuwa giginya ake cewa ko na jikinka ba su ci gaba ba, amma na can duk da ka je, ni ina kiran wannan riya.
Haka ne.
Tunda ni na jikina idan ba su ji daɗi aka ga ina a waje, duk ƙarya ce.
Gaskiya.
To na kan yi ƙoƙari in ga na kewaye da ni yau, ko ban da ko sisi, in ce ma wacce take taimaka ma a aikin, ce yi min kaza, ba ni kaza, ba ta tambaye ni ba.
Gaskiya.
Kin ga na gina ta.
Ka gina mutum.
Ƴan uwana, ƙannina, yau a ce kusan gabaki ɗayansu yau ba wanda bai da abin yi. Sai dai ƙananan.
Alhamdulillah.
To sai kuma ga mutanen waje.
Ba wai mutum ya zo kullum ka ɗauki 5,000, 10,000 ka bashi, wanda ma ba za ta ishe shi ma ya ci abinci ba ma.
Ban yadda da wannan ba. Ka zo yau, ka zo gobe, ka zo jibi, ba gaskiya ba ne. In ka zo min yau ka faɗa min bukatan ka, in ban da shi a lokacin ba zan iya yi ba, zan gaya maka cewa ba damuwa, ka je zan duba an gani. Daga ran da na samu ko abin da kake so ka za ka gaya min, zan iya slashing in baka rabi saboda mutane da yawa. Amma kuma akwai abubuwa da dama da zaka iya shiryawa a dunkule da zai taimaki mutum 100, mutum 500. Yau in kika fara lissafi mutum goma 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 kina, sai kiga kin tashi da sama da mutum 2,000. Yanzu misali kamar a Lere akwai computer school da na daɗe da buɗewa, kusan matasa 1,000 suka amfana da shi.
Alhamdulillah.
Kuma har yanzu yana nan. So irin wayannan abubuwa kamar matan tallan nan da na gaya miki, ta ya za su manta da ni?
Babu.
Sai ka haifa yara ma ba su taimake ka ba, waɗanda ka taimaka ba ka haɗa komai da su ba, su ne za su zo su taimake ka gobe.
Gaskiya.
So kullum muna investing akan namu ne, 'ya'yan da muka haifa, mu fancakali da 'ya'yan mutane wanda suke kan titi. Duk ran da nake wuce almajirai ko nake wuce mata masu talla, yana min zafi. Da yanda zan yi, wallahi zan
Da ka kwashe su duka, gaskiya ne.
Amma yanayin rayuwar da muke ciki, kowa kan shi ya sani.
Haka ne.
Kuma ba abin da Allah zai tambaye mu ba kenan ba.
Gaskiya. Yanzu makoci ma wai sai makocinsa ya kwana da kwanaki ma bai ci ba, bai sha ba ma, bai san wannan ba.
Maganan maƙwabtaka kuma da yawa muna da laifi gaskiya.
Haka ne.
Zaka shigo gida har ka shekara ma baka ma san waye makocinka ba. Wato zamani ne, kuma Annabi ya faɗa duk waɗannan abubuwan za su faru.
Insha Allah.
Za su faru.
To Allah ya ba mu wucewa lafiya.
Abubuwa da dama yanzu suna ta faruwa, kuma abin da aka ce zai faru ne. Mu dai kawai mai fatan ƙarshe mai kyau.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Wannan shine addu'a na.
Yau wani kira zaki musamman ga 'yan siyasa, tunda kin shigo da wannan magana, musamman manyanmu? Zaki ga yawanci wani lokacin ana cewa communication, wasu zaki ga kamar turanci ne ko bai ishe su ba.
Komai sai su dinga kasa tashi su kare arewan nan. To wani kira zaki da gare su kan cewa ko ba turancin nan, ko ya dai in za a dan gwagwada shi a fahimta?
Ba maganan turanci ba ne. Ai akwai memban da muka sani ya yi fice a arewa, musamman a Northwest, da ba sai na kira suna ba. Ba turanci amma yana expressing damuwarsa.
Communication effective.
Akwai abin da ake ce ma confidence.
Haka ne.
In baka da ita, baka da ita.
Gaskiya ne.
A duk inda kake zaka ji tsoron ka tashi kai magana, musamman majalisar tarayya ko majalisar jiha wanda kowa ya zo daga yanki daban-daban. Akwai wanda zaka hanga ka ga yana intimidating ɗinka, akwai wanda kake gani in ka tashi kai magana zaka ga kaman shirme zaka amayar, amma ka sani mutane kake wakilta, waɗanda kuma kake wakilta sun yadda zaka iya ne suka zaɓe ka. Wallahi ko turanci zai kakare min, zan tashi na yi da Hausa na kwatan ma al'umma na hakkinsu. Wannan shine maganan gaskiya. So ba zancen turanci ba ne. Sometimes wasu haka Allah ke yin su, za su iya zuwa su yi campaign din, su yi expressing kansu da damuwansu, amma an shigo majalisa za su kasa.
Shin za a so a ji Zinariya, wace ce allon kwaikwayonki? I mean your role model, wacce take burge ki ko kike son ki excelling ɗinta ma?
Mahaifiyata.
Alhamdulillah.
Barista Zainab Hassan.
Haka ne.
Wato irin gwagwarmayar da na yi a rayuwa, babu macen da ta tsaya min musamman da addu'a da shawarwari irinta.
Ai uwa uwa ce.
Uwa uwa ce. Ita ce role model, ita ce na dogara da ita ce kuma sirrin nasarar rayuwa na, wanda yau in ba ta ban tsammanin ina nan wurin ba.
nasarar ki a Shin honorable, na ce zan mai da ke makaranta, primary, secondary ko university, wanne kika fi tunawa, memories ɗinki zaki ce to ni da yanzu da za a mai da ni aji na fi son in gana a primary ko a secondary?
To gaskiya zan iya cewa primary, saboda wani foundation ne da kake tasowa lokacin ka ɗan yi wayo, kuma yanayin waɗanda kuka yi tarayya da su a aji, kamar ko last week mun yi reunion na primary ɗinmu, kuma abin ya mana daɗi sosai, ya kuma taɓa zukatanmu, saboda duk sanda ba mu iya sa takalmi ba da waɗannan mutanen muke.
Ko ana tafiya majina a hanci.
Yawa, yau ga inda kuma rayuwa ya kai mu.
Allah ya kawo
So gaskiya primary ina shine zan iya cewa yana ɗan tuno min da abubuwa da yawa, amma yanzu gwagwarmayar rayuwa ai ya shanye damuwa.
Shin mutane da yawa za su so su san wani kalar abinci kika fi son ci?
Ina son ɗumamen tuwo da miyan kuka.
Da man shanu da yajin daddawa.
In an dafa da daddare, kada a kawo
Yawa, shi ne ake cewa Wai birgimar jaɓa.
sai a ɗumama. Sai ina son tuwo da miyan kuka, ina kuma son shinkafa da miya
Da salad.
A ban cin salad.
Da kaza.
kawai Ne kawai.
Eh, ai kaza abin so ne gaskiya.
Ba laifi.
Ba laifi. Shin wani kalan kaya kika fi son ki saka?
To yanzu dai nakan sa kaloli daban-daban, amma na fi son baki, sai kuma mustard yellow.
Masha Allah. Shin a cikin minti 2, wace shawara za ki ƙara ba wa arewa domin su farka daga baccin, musamman Yawa da 'yan siyasa?
Musamman shugabanninmu da 'yan siyasa. Shawaran da zan ba shugabanninmu da 'yan siyasa, mu sani cewa rantsuwa muka yi, mu sani cewa al'ummanmu hakkinsu na kanmu. A shiga na majalisa akwai abubuwa da dama da nake dan ganewa, kuma in ba ka sa tsoron Allah ba, wallahi za ka iya sauka layi.
Haka ne.
Me nake nufi da haka? Wasu da yawa suna siyar da hakkin al'umma ne. Za a ba da aiki na yankinka, ka je ka siyar ma contractor don ya baka wani abu, ko kuma wasu abubuwa za su taso da ya kamata a ce ka kai yankinka, sai ka je ka siyar, baka ma san inda aka kai ba. Akwai abubuwa da dama da hakkin mutane ne.
suke
Mu aiki muke yi, za a biya mu Kuɗin aikinmu, za kuma a biya mu allowances ɗinmu, amma abin da ba naka ba karkace.
Haka. Haka ne. Haka ne.
In ka san baka shirya ba, kuɗi ka zo nima, to gwanda ka tsaya ka nema sana'ar da za ka yi, ka nema kuɗi duk yadda ka ci naka ne.
Kuɗin ta kasuwanci. Haka ne.
Amma hakkin mutane, wallahi shi yasa zaki ga 'yan siyasa da yawa a rikice.
Haka ne.
Ki ga mutum da kuɗin da mulkin, amma a rikice ki, a gigice, ki rasa me ke damunsa.
Ba natsuwa.
Ba zai taɓa samun natsuwa ba saboda hakkin mutane da ke kan shi. Amma yau duk ɗan siyasan da kika gan shi a natse, ya san lissafinsa, ya san gaban shi, ya san bayan shi, to fa yana bin hanya ne Tsari yanda ya kamata kuma bai cin hakkin mutane.
Natse.
So shugabanninmu, mu ji tsoron Allah, 'yan siyasa mu ji tsoron Allah, abin da ba namu ba kada mu ci. Kuma rantsuwa da muka yi na al'umma da hakkinsu, kada mu ɗauka wannan abun mu ciyar da iyalinmu da shi, saboda wannan abin da muke yau shi ne muke fama da shi a arewa.
Ba naku ba ne. Haka ne.
Yara ne za ki je ki ɗauko abu ko kuɗi ko wani abu da ba naka ba, ka zo ka ciyar da matanka da iyalinka, ka suturta su. A cikin 'ya'yanka ka samu gagararru.
Haka ne.
Muna gani kamar wasa ne.
Wasa ne.
Wallahi wannan hakkin ne da kake kawa da ba nasu ba. Za ki ga a wani gida an samu zakka, an samu kaza. Mu dinga la'akari, mu kuma dinga tuna baya lokacin annabawa, wani tarihi da aka ba mu na mata mai ciki da ta ci dabino kwara ɗaya daga gidan makota ya faɗo mata, yaron ya zama mata fitina. Ta je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ta faɗa mishi, sorry, mijin ne ma ya faɗa, je ka koma ka je ka tambaye matanka sanda take da ciki, shin laifin me ta yi?
Sallam.
Da ƙyar ta tuna wannan dabinon kwara ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So in ya faru a haka a da, mu yanzu dabino nawa muka ci?
Inna lillahi wa inna ilaihi Wai wai, ya fi miliyan.
Ai ba magana. So wannan abun kai kanka Allah zai tambaye ka.
Gaskiya ne.
Sannan ka kawo gida ka ciyar da 'ya'yanka, wallahi abin da Allah ya baka ya ce naka ne, ka gode wa Allah.
Gaskiya, rabonka baya ɓuce ka.
Ka zama mai wadatan zuci, za ka samu zaman lafiya.
Haka ne. Contentment.
Amma yau ka ce wai abin da wane ya yi sai ka yi, ko inda wane ya kai sai ka kai, to kana da aiki.
Sai ka yi. Sai ka kai. Kowa kuma yatsun nan ba ɗaya suke ba.
Allah ya riga shirya.
Kowa ya shirya masa.
Yasa ni wanda ya tambaye ni, zaki sake takara gobe, kina so ki zama senator, zaki zama wannan, duk ba shiri na ba ne.
Shirin Allah ne.
Wallahi ba shiri na ba ne.
Ha, gaskiya kin burge ni, na ji daɗin maganar nan sosai sosai da ke, da fatan kuma mutane sun ɗauki wannan darasi.
Alhamdulillah.
Muna godiya da lokacinki, duk da abubuwa ga majalisa ana jiran ki, ga waya, kika daure kika ba mu lokacinki.
Alhamdulillah.
Bari in sake salamu alaikum wa rahmatullah, muna godiya.
Ta'ala wa barakatuh.
Kai, masu kallo da sauraron mu, ni kaina sai da tsigar jikina ta tashi saboda wannan maganar, kamar tunatarwa ne ga dukkanmu baki ɗaya. Kuma da fatan tattauna da muka yi da ita zai zama mai amfani, kuma duk saƙon da aka faɗa da fatan zai kai inda ya kamata ya je. Kuma da fatan mun ɗauki darussa. Ni da kaina na ɗauki darussa sosai, ta daɗa tunatar da ni in daɗa kusantar da kaina ga Ubangiji da kuma dukkanmu da muke kallo muke saurarenta, kan cewa wannan baiwar Allah ta zama da gaske fitacciya a arewa, wacce za mu fatan ma a ce da mace tana shugabanci, mu sai mu ce wata rana ma Allah ya bata ta zama shugaban ƙasar Najeriya baki ɗaya. A madadin ita babbar bakuwarmu, wato Honorable Munira Suleiman Tanimu, 'yan majalisa mai wakiltar Lere ta Gabas ta jihar Kaduna, kuma mataimakiyar shugaban majalisa na jihar Kaduna masu mafi rinjaye a majalisar dokoki ta Kaduna, muna miƙa godiyanmu da ita duk da irin ayyuka da jiranta da ake ta yi, ta samu lokaci muka tattauna da ita, da kuma duk waɗanda suke taimakawa suke ba wa shirin Turakar Hindu gudunmawarsu, kama daga iyayenmu da suke mana addu'o'i koyaushe, da 'yan uwa da masoya da kuma sauran al'umma da suke ta muna ta ganin comment ɗinku a comment section ɗinmu. Kuna jin daɗin irin hirarrakin da ake ana zaƙulo muku fitattun mata na arewacin Najeriya. Muna sake miƙa godiyanmu ga al'umma baki ɗaya. Ni Hindatu Bashir Na'ibi nake cewa mu haɗu a wani satin domin mu ga wacce babbar hanya za mu sake ɗauko muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.